To na zo ne don in gaida ku kuma in mana fatan alkhairi. Allah ya sa ibadar da muke yi ta zama karɓaɓɓiya. Bayan haka kuma ina son in roƙi alfarma ɗaya zuwa biyu daga gare ku. Mun ji ana cewa wasu suna son su je su hau dutsen Arfa. To hawan dutsen nan ba dole ba ne. Saboda ana ta faɗakarwa cewa rana za ta yi zafi. In ta yi zafin nan kuma za mu samu illa akan lafiyarmu. Ko bara ma wani ya rasu, kuma matashi, abin ba magana ƙarfi ba ce ko shekaru. In dai Allah ya sa da tsautsayi, sai a ga an samu abin da ba a so. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku zauna cikin tantunan ku, ku yi addu'a, a yi hailala, a yi istighfari, a yi ta zikiri. Allah zai karɓa, ba dole sai an je an hau dutse ba. Saboda mu zauna lafiya. Kowa dai na san tana son ta koma ga iyalinta lafiya. To dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a zauna cikin tent, a yi ibada. Magana ta biyu kuma, ina son in roƙi alfarma, kowa da ya san halin da jihar mu take ciki da ƙasar mu baki ɗaya. Dan Allah a sa Katsina addu'a. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah kuma ya tsare mu, ya tsare iyalanmu da zuri'an mu gaba ɗaya. Shi kuma mai girma gwamna.